Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Surat Fatir. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 37. Bayanai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi game da makomar 'yan wuta, Allah ya tsare mu. Irin abubuwan da aka tanadar musu, irin abubuwan da suke yi lokacin da ake azabtar da su, falalansu, ihunsu da kururuwarsu, da neman ɗauki da kuma neman alfarma a sake ba su wata dama za su yi aiki nagartacce ba irin wanda suka yi a baya ba. Rabbana akhrijna minha, rabbana akhrijna na'mal salihan. Za su ce, ya Ubangiji, ka fidda mu daga cikin wuta, ka yi haƙuri, ka sake ba mu wata dama ka gani, na'mal salihan, za mu aikata aiki mai kyau. Ba da a ba su wannan damar ba. Wato mu yi ta maimaita wannan a cikin zuciyarmu, ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da muke tuntuntuni. Duk wanda mutuwa ta cin mishi, to fa duk wata dama da yake da ita kuma ta kare. Sai dai kawai ya saurari me zai biyo baya. Nan gidan duniya, nan ne gidan aiki, nan ne gidan gyarawa, can lahira wajen sakayya. Nan duniya, nan ne wajen aiki, nan ne wajen gyara duk abin da za ka gyara. Lahira wajen karɓar sakamakon ayyuka ne da mutum ya aiwatar a nan rayuwar duniya, mai kyau ko maras kyau. Idan bawa ya tsaya ya yi nazari game da rayuwa, wallahi cikin yardan Allah zai samu mafita. Shi yasa ɗaya daga cikin tarko da Iblis yake jefa wa ɗan adam shine rafkanar da shi, ya gafalar da shi. Sai kaga ya dukufa yana tunkaran wani abun da shi wannan abun baya kullewa, ya bar kuma hanyar da ake kullewa. Ya ɗauki hanyar da ba za ta kulle mishi ba. A kanta yake dare, a kanta yake rana, a kanta yake ana sanyi, a kanta yake ana zafi, kuma ba ta kullewa. Hanyar da take kullewan kuma ya rabkana ga barinta, ba ta ita yake yi ba. To sai lokacin da aka cimma bawa, aka ɗauki ransa, tukunna kuma ya yi ta waɗannan nadama na nuna cewa da ya sani ai da can ya bi, da ya sani ai da can ya bi. To lokacin da suka nemi wannan alfarma, iya abin da Allah ya mayar musu martani da shi shine, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tazakkar. Allah zai ce, ba na ba ku rayuwa ba, na ja kwananku, na ba ku shekarun da mai tunani zai yi tunani a cikinsu. Waja'akumun nazir, mai gargaɗi ya zo ya gargade ku, ya nuna muku. Allah zai ce, dama ai an baku, an baka shekarun da zaka iya hankalta, an turo mai gargaɗi ya zo ya gargade ka, shine manzonka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka dukkan al'ummomin da suka shuɗe. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, ba wata al'umma face mai gargaɗi ya shuɗe a cikinta. So damar da za su sake roƙa, ba da a ba su damar ba. Can cikin Suratu Ghafir, innal ladhi
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء.
Innal ladhina kafaru yunadawna.
إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون. قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل.
Allah ya ce, innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirce ma Allah, yunadawna, za a kiraye su ranar alkiyama, za a zo a tsaye da su a gaba ga Allah, sai a ce musu, lamaqtullahi akbaru min maqtikum Anfusikum, tsanar da Allah ya muku ya fi tsanar da kuka yi makanku. Daga lokacin da ɗan wuta ya bayyana mishi a filin alkiyama shi ɗan wuta ne, shi kansa sai ya tsani kansa. Suna faɗe-faɗe na ƙyama da tsanan kayukansu, la'antar junansu, faɗin munanan maganganu a kansu. Sai a ce ai ba kai ne kake jin haushin kanka ba, lamakatullahi akbaru min maktikum anfusikum. Ƙinku da Allah ke yi, tsanarku da Allah ya yi ya fi tsanar da ku kuka yi wa kanku. Iz tud'auna ila al-imani fatakfurun. Ku tuna lokacin da ake kiran ku zuwa ga imani kuna kafircewa. Qalu rabbana, sai su ce ya Ubangijinmu, amatta nasnataini wa ahyaytana nasnataini. Da su ce Allah, saboda ƙwarewarka da iyawanka ka kashe mu kisa biyu, Allah ka rayas da mu sau biyu, ba ma nan a duniya ka samar da mu, bayan ka samar da mu kuma ka karɓi rayuwarmu. Allah gashi yanzu ka sake, bayan ka rayar da mu ka kashe mu, bayan ka kashe mu Allah gashi yanzu ka sake tayar da mu. Banda ƙwararre ba wanda zai yi haka Allah. Kun ga ai sun yi yabo, sun yi jinjina, to fadanci za su yi. Rabbana, ya Allah, amatta nasnataini, Allah ka mana kisa sau biyu, da ba mu nan, shi ma hukuncin kisa ne, hukuncin baka nan ne, hukuncin matacce ne. Fa ahayyai ko amatta nasnataini, sannan da ka zo duniya ka sake mutuwa. Sannan rayuwar farko ita ce rayuwar da kai a duniya, ta biyu kuma rayuwa bayan an tashi. Fa'atarafna bi dhunubina, da su ce Allah mun yi i'tirafi da laifinmu, duk abin da ake tuhuman mu da shi ɗin nan, duk abin da muka gani a littafin nan, Allah mun yi, Allah mun yi. Fa'atarafna bi dhunubina, Allah mun yi i'tirafi da laifuffukan mu. Fa hal ila khurujin min sabil, da su ce Allah to bara a sake ba mu wata dama a gani ko da mu gyara ba. Allah zai ce ba dama. Allah zai ce ba dama. Duk wannan language din ka yi ƙoƙari ka fahimce shi. Shi Allah yana yi ne domin kunne mai ji ta ji, domin kunne ta ji. Shine wata iya ha uzunun wa'iya. Allah ce duk ina kawo muku waɗannan wa'azuzzuka ne domin kunne mai jin gari ta ji. Kar ka bari sai ran da za a saka a kabari. Ya tabbata cikin hadisi, lokacin da aka ɗauki gawa za a tafi da shi makabarta, akan dawo mishi da ransa kafin a je a sa shi a cikin kabari. Waɗanda ya sani tattare da shi suke mishi rakiya zuwa makabartan, idan mutumin banza ne zai dinga cewa wane yanzu har da kai za a kai ni wannan wajen? Ku tsaya, ku tsaya, ku jinkirta, ku tsaya, yanzu wane har da kai za a kai ni wannan wajen? Idan na ƙwarai ne yana wane ku yi sauri mana. Eh, amin. Eh. To duk waɗancan maganganun na nadama ba da su amfani shi mai nadama ba. ‘Yan uwa masu albarka, shi karatu ribarsu shine a yi aiki da shi. Idan muka yi haƙuri, muka yi aiki da abin da muke karantawa ko ake karantas da mu shi, wallahi za mu rabauta. Idan ka ƙi haƙurin kuma ɗan kaɗan ne sai ka ga abinka ya ɓaci. Kaɗan ne sai ka ga abinka ya ɓaci. Kaɗan ne sai ka ga abinka ya ɓaci. Sannan yadda ayar ta gaya mana, Allah ya ba mu shekaru wadda za mu yi tunani a ciki, tunanin da zai amfane mu. Ya kamata mu dinga yalwata tunaninmu. Duk layin da ka ɗauka, duk layin da ka ɗauka a rayuwa, duk layin da ka ɗauka, wallahi kana da abun misali. Jama'a mu kiyaye wannan. Duk layin da ka ɗauka, duk layin da ka ɗauka, Ubangiji sai da ya ajiye maka misalin da za ka ɗauki izina da shi. Walaƙad darabana.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Allah ya ce walaƙad darabana linnasi fi hadha alquran. Allah ya ce mun buga wa mutane kowane irin misali a cikin wannan alqur'ani la'allahum yatadhakkarun, don su wasu. Duk abin da rayuwarka take buƙata, duk abin da rayuwarka take buƙata, Allah sai da ya buga maka misali saboda ka ji sauƙin tafiya a duniya. Sauƙin Tafiya a duniya. Idan rowa ne, in rowa ne, Allah sai buga misali da wannan ashabul jannati. Malamin tafsiri suka ce mahaifinsu jajirtacce ne wajen ayyukan alkhairi da taimakon jama'a. Lokacin da ya rasu, sai suka zauna suka yi mitin su killace dukiyarsu, kar su bar wani miskini ya kusanci inda dukiyarsu take. Ƙarshe a nan Allah ya ba da labarin yadda ya ɗaiɗaita rayuwarsu, ya ɗaiɗaita dukiyarsu. Idan mai kuɗi ne da ya kai ya kawo, ya riƙa, ya cika, Allah sai baka misalin ƙaruna. Idan mai mulki ne, mulkin rashin arziki, Allah sai ba da misalin Fir'auna. In mai mulki ne, mulki na arziki na imani, sai ba da labarin Annabi Suleiman. Ga su Zulkarnaini. Idan ɗa ne kangararre, sai aka ba da misali da ɗan Annabi Nuhu. Idan mata ce kangararriya, sai aka ba da misali da matar Annabi Nuhu da matar Annabi Lutu alaihi salatu wasalam. Idan uba ne kangararre, sai aka ba da labarin kake buƙata a rayuwa, Alkur'ani ya zo maka da misali. To layi ake ɗauka. Idan kana sha'awar harkar fim, yana burge ka, to kafin ka shiga harkar fim, in kana so kama kanka nasiha, ka koma ka kalli 'yan fim na shekara 30, 40 baya, sai ka bi rekod ɗinsu zuwa yanzu, yaya abin ya kasance. Za ka ɗauki darasi mai kyau. Akwai wadda tunkan a haife ka yake fim, yake drama. Akwai wacce tunkan a haife ki take fim, take wannan drama ɗin. To kafin ki shiga tsundum, koma baya ki ɗauko tarihi tukunna. Wane da wane da wane da suke yi kaza, da wacce da wacce da wacce, yaya abin, me suka ci na riba, kuma me suka samu na faɗuwa. Allah ya ce wannan izina ne. Shine Allah ce ku dinga kewayawa, ku dinga kewayawa.
أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في
Allah ya ce afalam yasiru fil ardi. Allah ya ce me yasa ba da su dan yawata a bayan ƙasa ba? Fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha. Allah ya ce domin su samu hankali, zuciya da za su dinga hankaltan abubuwa. Domin idan ka kewayawa zaka ga tarihi iri iri. Sai ka ji a ce ma wannan kabarin, kabarin tsohon shugaban ƙasan ku ne. Jama'a mun fahimta? Wannan kabarin tsohon gwamnan ku ne. Wannan kabarin ministan kaza ne. Wancan kabarin mai kuɗin ƙasanku ne ko mai kuɗin garinku ne. Wancan kabar Allah ya ce fatakuna lakum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha, ko ku samu kunnuwa da za ku ji ji irin na jin gari. Allah ya ce ku dinga bibiyan abubuwa. Eh, yes. In kai dan sanda ne, kana karɓan cin hanci da rashawa, ka je ka zauna da tsoffin ma'aikatanku na 'yan sanda wanda suka yi ritaya, ka kalli rayuwarsu, ka ga wannan cin hancin me ya kulla musu. An karɓa da safe, an karɓa da rana, an karɓa da yamma. Yanzu ka je ka kalle shi, ka ga wannan abun da ya karɓan me ya amfane shi da shi. Idan soja ne, ka je ka kalla. Duk abin da rayuwa za ta zo da shi, sai da Allah ya ajiye maka abin misali, abin da za ka ɗauki izina da shi. Haka ne. To Allah ya sa abin da muke karantawa ya amfane mu. Allah ya sa ya amfane mu. To sai Allah ya ce
إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور.
Allah ya ce inna Allah alimu gaibi samawati wal ardi. Allah shine masanin boyayyun abubuwa da suke cikin samai da ƙasai. Ma'ana Allah shine kadai masanin gaibu a samai da ƙasai, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah.
لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ka gaya ma duniya ba wanda ya san gaibu Cikin duk halittun da suke sammai da kasai in ba Allah ba. La ya'lamu man fis samawati wal ardi. Duk halittun da suke sammai, mala'iku da dukkan halittun da suke ƙasa, Allah ya ce babu wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Shi kaɗai ya san gaibu, ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Jama'a, mun fahimta? A wani gu yake cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darra.
لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله، ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء، إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Allah ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darra. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma al'ummarka, la amliku li nafsi naf'an wala darra. Allah ya ce ka ce musu ba na iya mallaka ma kaina wani amfani duk kankantarsa, wala darra, haka cutarwa, domin duka a hannun Allah su. Ba ni da iko na samar ma kaina wani amfani nawa na cin gashin kaina ko cutarwa, illa masha Allah, sai abinda Allah ya ga dama in samu mai amfani, sai abinda Allah ya ga dama ya shafe ni in na cutarwa ne. Jama'a, mun ji? Sai ya ce walau kuntu a'lamul gaiba, inda a ce na san gaibu. Allah ya ce ka gaya wa manzon Allah, Allah ya gaya wa manzon Allah, ya ce ka gaya musu, law kuntu a'lamul gaiba, inda na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da duk abinda zan yi sai in zabi wanda zan yi sa'a. Haka ne mana. Inda a je yaƙi, tun da ya san gaibu, ai ya san waye zai yi nasara. In su da a yi galaba a kansu sai a fasa, wadda da su yi galaba sai su ci. In za a yi kasuwa, in za a faɗi sai a fasa, in za a ci riba sai a yi. Qul law kuntu a'lamul ghaiba, ka ce musu inda na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita dacewa, da na yawaita riskan alkhairai, wa ma masani su, da kuma wani mummunan abu bai shafe ni ba. Mummunan abu zai shafe ka, ka sani da ka kai kanka ne? Ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Ba wanda ya san gaibu in ba Allah ba. Lokacin da Annabi Suleiman ya rasu, yana tsaye yana dogare a jikin sandarsa, Allah ya karbi rayuwarsa. Jinnu suna aiki gadan-gadan, Annabi Suleiman ya rasu, ashe su ba su sani ba. Allah ya ce falamma qadayna alaihi al-mauta.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته، فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Allah ya ce falamma qadayna alaihi al-maut. Allah ya ce yayin da muka zartas da mutuwa akan Annabi Suleiman, shikenan kuma an gama. Eh, an gama, an gama. An yi gwamnati irin gwamnatin da har duniya ta tashi ba za a yi irinta ba. Yadda ya zauna akan iko, ya ga mulkin da yake da shi, da kansa ya roki Allah, ya ce Allah, karka ba mu wani irin wannan mulkin a bayana.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي، إنك أنت الوهاب.
Yadda ya ga iko da yake da shi, mulki da yake da shi, mulki da yake da shi, ya ce Allah, bayana kar a ba mu wani irin wannan mulkin. Tsuntsaye in sun yi magana yana ji, tururuwa. Yana da cikar mulki irin wadda ake ba wa bayi. Ran da aka rantsar da shi a matsayin shugaba, daga cikin jawabansa na farko wa jama'arsa ya ce utina min kulli shay.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء، إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud. Allah ya ce to ganan Sulaimanu ya gaji babansa a kujerar mulki, Annabi Dauda. Speech na farko da ya fara, ya ayyuhan nasu, ya ce ya ku mutane, ullimna mantiqat tayri, an sanar da mu maganganun tsuntsaye, wa utina min kulli shay'in, sannan duk abin da mulki yake buƙata an bamu. Duk duniya akwai shugaban da ya sai ce wa utina min kulli shay'in? Eh, idan da za a saci kaza, kazar za ta ma Annabi Suleiman bayanin waye sace ta. Ullimna mantiqa tayr, in tururuwa ta yi magana, ka sana daga cikin tawaya a mulki, kana mulkan mutane, ko zagin ka suka yi baka ji don baka jin yaren su. Jama'a mun gane? Shi ma tawaya ne. Kai ne ogan, sannan kuma ko gulmanka suke a gabanka baka ji. To shi ko kaza ce ta yi magana yana ji. Mulki ya kai mulki ko bai kai? A ƙarƙashin mulkin ga aljanu, duk abin da ake buƙata, ga jinnu jinnu su ifiritu duka suna nan. Idan ya ce a yi aiki, aka tashi aiki, duk wadda ya noke, wa man yazik minhum an amrina nuziquhu min azabi sa'ir, duk wadda ya nemi ya bauɗe, za a zabga mishi wata dorina ce sai ya kama da wuta yana ihu. Saboda haka in za a yi rangadi haka ake yi, ga dakaru aljanu, ga dakaru mutane, ga tsuntsaye, ga kowane jinsi da yake mulkansu ana tafiya. Amma mulki ne da aka yi shi mulki irin na neman yardan Allah. Ba a zalunci wani ba, ba a musguna wani ba, ba a ci zalin wani ba. Ana cikin wannan mulkin kawai rannan sai ga mutuwa ta yi sallama wa Annabi Suleiman. Yake ne abun ya zo ƙarshe, yake da mulki kuma ya ƙare, ya ƙare, mulki ya ƙare. Annabi Yusuf shi ma ba ya yi nashi a Misra ba? Shi ma da ya zo ban kwana da rayuwa yake cewa Allah na gode, kad ataitani minal mulki wa allamtani.
آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Ya ce Allah ka ban mulki, na yi mulki, Allah na gode. Allah ka mun baiwa na fassarar mafarki, Allah na gode. Ƙarshe ya ce Allah ina neman alfarman mutuwa akan imani. Shikenan ya wuce, ya wuce. Wallahi malam, mulki ba abin alfahari ba ne, ba abin alfahari ba ne. Dama ce ake amfani da ita domin yi ma al'umma hidima. Duk abin da ka tashi, yana daga cikin abin da ake ba ma yara tarbiyya. Lokacin da yaro ya taso daga shekara 7, so za a fara cusa mishi wannan tarbiyya da hidima ma al'umma. Ana karatu ne saboda a cimma kaza, abu kaza da abu kaza da abu kaza su wane ne suka yi. Ya kamata kai ma kafin ka bar duniya ka bar wani abu da al'umman ka za ta amfana. Akwai abin da ba za a samu daman a yi shi ba sai ta hanyar mulki. So ka tashi tun kana yaro, akwai guraren barna a cikin garuruwanku, miyagun wurare, to ya zam da wannan manufan za ka nemi mulkin domin gyara waɗannan wuraren barna da kawar da su. Amma ba kawai a hau kujeran a yi jiniya a ji daɗi ba. Jama'a mun fahimta? Manufa take sa a nemi mulki. Al'ummarka suna baya, sun ci baya. Wannan daman in aka same ta, dama ce da za a ɗaga su, a tallafa musu, a taimake su, su ma su zan mutane waɗanda suke cikakku. To sai a nema don cimma waɗannan manufofi. Haka Annabi Suleiman ya yi. Idan kuɗi ake buƙata, teku da a shiga a ɗebo su lu'u-lu'u da zinari da duk abin da ke ciki a kawo. Su ba fetur suke sayarwa su yi bajet ba. Allah ya ce falamma qadaina alaihi al-maut, lokacin da muka zartas da mutuwa akan Annabi Suleiman, ma dallahum ala mautihi. Allah ce ba abin da ya tsinkayar da aljanu mutuwar Annabi Suleiman illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata, sai da gara da ta yi ta cin sandarsa har yanki jiki ya faɗi.
Saboda yadda yake da kwarjini, yadda suke biyayya, ya mutu yana dogare, ba su san ya mutu ba. Sai da gara ta ci sandar sanye yanki jiki ya faɗi. Falamma karra, Allah ce lokacin da Annabi Suleiman ya faɗi, ta bayyana tiljinnu, aljanu sai suka ankara, su kansu suka ba da shaida ma kansu allau.